قائل. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم. يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي، فلم أجد غير خير الخلق لي سندي، ويسرن أموري إنني وجل وعاجز وذليل عنك معتمدي. وشد فقري فلا آوي إلى أحد إني أكو ثقة أن تأخذ بيدي، لولاك لم يكن التكوين ما خلقت شمس ولا قمر إليك مستندي. هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله، هلال ربيع فيه جاء محمد
فتم لنا البشرى وأم نواله. لقد طلع الهلال هلال طه فيا بشرا وواها ثم واها. Alhamdulillah, mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara mana zama a wannan jilsa mai albarka, a wannan muhadara mai albarka. Yau ranar Juma'a, muna 1 ga watan Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Khairati, Rabi'ul Anwari, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta mu da samuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama a wannan wata mai albarka. To hakika wannan munasaba munasaba ne mai babban alkhairi. Na farko ranar Juma'a ne, sa'annan kuma rana ne wanda wannan wata mai albarka Rabi'ul Awwal wal Khairat ya kama. Ahlan bi shahril maulidi zakkarana bil mahtidi aslul usuli sayyidi habibina al mubajjali sallallahu alaihi wa sallama. To alhamdulillah, muna cikin wani irin nau'in farin ciki wanda baya misaltuwa idan muka tsinci kanmu a irin wannan lokaci mai albarka, a irin wannan wata mai tarin haske da tarin albarka. Wannan wata wanda ya kunso mana Annabi Muhammad, wanda shine aslul khairati, manba'il anwari wal khairati wal fuyudati, dukkanin wasu alkhairai da aka samu, to marja'i da masdarin wannan alkhairan yana dawowa ne zuwa ga wannan wata mai albarka Rabiul Awwal. To a bisa munasaban wannan wata mai albarka, za mu karanta baitotin Imamun al-Busairi rahimahullahu tabaraka wa ta'ala, wanda yake bayanin zuwan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da kuma bayyana rahiwan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Yana cewa: abana mauliduhu an tibi unsirihi ya tiba mubtada'in minhu wa muktatami. Yawmun tafarrasa fihi al-fursu annahum qad unziru bi hululil bu'si wan niqami. Wa bata iwanu Kisra wa huwa munsadi'un ka shamli ashabi Kisra ghayr multa'imi. والنار خامدة الأنفاس من عسف عليه والنهر ساهي العين من صدم. وساء ساوة أن غاضت بحيرتها ورد واردها بالجيز نزم. كأن بالنار ما بالماء من بلل حزنا وبالماء ما بالنار من ضرم. والجن تهتف والأنوار ساطعة والحق يظهر من معنى ومن كلم. أموا وسموا فإعلان البشائر لم تسمع وبارقة الأنذار لم تشم. من بعد ما أخبر الأقوام كاهنهم بأن دينهم المؤوج لم يقم. وبعد ما عاينوا في الأفق من شهب منقضة وقف ما في الأرض من سنم. حتى غدا عن طريق الوحي منهزم من الشياطين يقفو إثر منهزم. كأنهم هربا أبطال أبرهة أو أكثر بالحطام من راحة هروم. نبزا به بعد تسبيح ببطنهما نبز المسبح من أشع ملتكم. Maulana Sheikhul Islam radiyallahu anhu Shehu Ibrahim Kaulaha ya kasance daga cikin ɗabi'ansa in ya halarci wata muhadara ta maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan fasalin yake karantawa. Domin ma tabarrukan Da Maulana Sheikhul Islam radiyallahu anhu za mu karanta wannan fasali mai albarka, alfaslur rabi'u fi maulidihi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan fasali na huɗu a cikin Alburda zai mana bayani game da aihuwar Annabi Muhammad. Kamar yadda muka ce, in an ce almaulid, wato Larabawa suna ce masa almasdarul mimi. Almasdarul mimi ɗin nan na ɗaukan ma'ana daban-daban, na ɗaukan zarful zamani, yana ɗaukan zarful makani. Idan an ce maulidin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, yana ɗaukan ma'anan wiladatuhu sallallahu alaihi wa sallama, aihuwar manzon Allah da bayyanansa a irin wannan duniyan. Sa'an nan in aka ce maulidun nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, yana ɗaukan ma'anan wato makanu wiladatihi, ma'ana zarful makani kenan, gurin da aka haifi manzon Allah, masqatu ra'sihi, ya'ni Makkal Mukarrama kenan. Sa'annan in aka ce maulidun nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, yana ɗaukan zarfu zamani, ai zamanu wiladatihi sallallahu alaihi wasallama, zamanin da aka haifi manzon Allah a wannan zamani shine Rabiul Awwal kenan, ko kuma mu ce yawmul isnaini, ko kuma amul fili. To wannan shine a taƙaice ma'anan maulid kenan a taƙaice a gurin malaman Larabci. Daga kalman wato walada yalidu ne na aihuwa, sai aka ce al-maulud. In an ce kuma al-maulud, har yanzu yana ɗaukan shi ainihin abin aihuwan wanda aka haife shi, shi ma na kiransa da al-maulud, abin aihuwa. Wannan fasalin huɗu zai mana bayani game da aihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama da bayyanansa a wannan duniyan, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙetare shekaru dubbai yana intiƙali a tsatson mazaje masu tsarki da mataye, har Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙaddara bayyanan Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan duniyar tamu. To Allah wato Allah Tabaraka wa ta'ala yana so ya bayyanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to Allah yana ta shirya wani shiri kafin a bayyanar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓa masa iyayen da suka fi kowane iyaye. Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓa masa garin da ya fi kowane gari. Allah ya zaɓa masa rana mafi girma a cikin raneku. Allah ya zaɓa masa lokaci da wakti da ɗalibi. Idan mutum ya ɗaga kai ya kalli rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dai ga wato ainu inayar rabbaniya ita take mulahazar rayuwar manzon Allah baki ɗaya. Duk wani abu da ke da alaƙa da manzon Allah, to da ka samu sai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓa masa, ya tantance masa, saboda alaƙan wannan abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. To shine ke ce mana abana mauliduhu an ɗibi unsirihi ya tiba mubtada'in minhu wa muktatami. Abana mauliduhu, aihuwar manzon Allah ya bayyana, an ɗibi unsirihi, wato daga wannan tsarkakakkan asalin nan nasa. Al'unsur a nan wato yana maka magana game da tsatson da manzon Allah ya fito da kuma mahaifar da manzon Allah ya fito. Wata kallubaka fi sajidi da kenan ya Rasulullahi, kana intikali cikin mahaifa da tsatso na bayin Allah tsarkaka. Ana ta kan magana akan iyayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Sayyiduna Abdullahi da Sayyidatuna Amina radiyallahu anhuma. Allah ya saka musu da alkhairi. A duk duniya ba a taɓa samun iyayen da suka haifi ɗan albarka irinsu ba. Su suka haifa mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma a haka da ka samu wani yana ta ɗawuli akan iyayen Annabi Muhammad, yana faɗan munanan maganganun da yake cutar da manzon Allah kai tsaye, wanda inda shi ne aka faɗa masa wannan maganganun akan iyayensa da an yi matuƙan cutar da shi. Amma mutum maganan da ba da iya faɗa masa ya haƙura ba, da zai ji zafi, amma zai ɗauki wannan maganan shi kuma ya jingina ta wa Annabi Muhammad ya cutar da manzon Allah. Ai ba Sayyidatuna Amina da Sayyiduna Abdullahi ba, milladun Adama wa Hawwa'u ummul bashar, tun daga kan Sayyiduna Adamu abul bashar da Sayyidatuna Hawwa'u ummul bashar, hasken Annabi yake biyowa yake tahowa har ya ƙetare waɗannan rijalai da nisa'ai tsarkaka. Hasken manzon Allah bai taɓa bin jikin wani wanda yake mushriki ne ko kafiri ba.
Hasken annabi bai taba ba. Shi yasa Allah ya ce wa taqallubaka fis sajidina, ya Rasulullahi, muna ganin jujjuyawanka, taqallubinka fis sajidina, ma'ana a cikin tsatsan maza masu sujjada da mahaifar mata masu sujjada, ma'ana tsarkaka ne, suna tafiya ne akan millatu Ibrahim hanifa. Wa taqallubaka fis sajidina ya Rasulullah. Sa'annan lam yazal rabbi yanquluni min al-aslab an-naqiyyati az-zakiyya ila al-arham at-tahira. Annabi ne yake faɗan wannan da kansa. Allah Ubangiji bai gushe ni ba yana ɗauko wannan nuraniyar tawa daga tsatson maza masu tsarki zuwa ga mahaifan mata tsarkaka, tun daga annabi Adam da Hawwa'u har zuwa Amina da Abdullahi. Lam yusibni shay'un min sifahil jahiliyyati ko kuma min amril jahiliyyati. Ba wani abu na al'amari ko na wutan jahiliya da ya taɓa shafan nasaba na. Shi yasa ma magabata suka ce Azara bai zama mahaifin Annabi Ibrahim walidi ba. Tunda inda ya zama mahaifin Annabi Ibrahim walidi, to wannan hasken ba zai biyo ta tsatsonsa ba. To haka hasken annabi ya ta intikali cikin waɗannan guri masu tsarki har Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo shi zuwa ga Sayyidatuna Amina, wanda a zamanin ba wata matan kirki kamanta, Sayyidina Abdullahi ba wani dattijan ƙwarai a wannan zamanin kamansa. To wannan kenan. To idan mutum ya zo ya ce maka ya karanta hadisi, Muslim ya rawaito, Hammadu ibn Salma ya rawaito hadisi, ya ce inna abi wa abaka finnari, ya dangana wannan abin da iyayen manzon Allah ya kai su wani makoma, wal iyazu billahi. To sai mu ce masa yaya zai yi da ayan wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula? Mun san dai hadisi bai taba goge ayan Alqur'ani. Alqur'ani shine almasdarul awwal litashri'i. In ana maganan al-istidlal, ana zuwa Alqur'ani ne matakin farko tukunna. Me Alqur'ani ya fara fada? To Alqur'ani ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum gafiluna ko? To kaga wannan ayan sun kauda wancan hadisin da yake magana inna abi wa abaka finnari, wanda kake dangana iyayen manzo Allah da wani makoma, wal iyazu billah. To saboda haka an ɗibi unsirihi daga wannan tsarkakakken asalin nan na manzan Allah. Dama Allah ya san cewa za a zo zamanin ɗan kuci ku ba mu wanda da suke tsangwaman janabin nasaban manzan Allah. To sai Allah sai ya tsarkake wannan nasaba din. Shine wani sahabi daga cikin sahabban manzan Allah yake cewa na irga mata ɗai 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 mata ƙwaya 500 daga kan Annabi Adamu zuwa Annabi Muhammad, ya ce ban taɓa samun wace wadda ko da zina ta taɓa aikatawa ko so ɗaya ba. Allah ya tsarkake su. Duk wanda wannan hasken ya zo a zamaninsa, to da ka samu a zamanin ba wani mutumin kirki kamar sa. Ya ɗiba mubtada'in minhu wa muktatami. Madallah da mafaran manzon Allah. Mubtada ana shi kenan, ma'ana Makkatul Mukarrama, maskatu ra'sihi. Wannan gari ne albarka wanda kakansa Annabi Isma'il shine ya kafa wannan gari, wanda a nan ne aka samu tanasul na Larabawa har aka zo kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sa'annan wa muktatami da kuma al-muktatam, ma'ana gurin da manzon Allah ya ƙarasa sauran rayuwarsa shine al-Madinatul Munawwara. Shine abin da Larabawa suke cewa wulida fil makkati fakarramaha, an haife shi a Makka sai ya girmama ta, sai ake ce mata al-Makkatul Mukarrama. Wa hajara ila al-Madinati fanawwaraha, da yayi hijira ya koma Madina sai ya haskaka ta, sai ake ce mata al-Madinatul Munawwara. Shine abana mauliduhu an dibi unsirihi ya tiba mubtada'in minhu wa muqtatam. To zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama duniya a lokacin an shimfiɗa wata sabuwar haske ne, kul ja'al haqq wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Ma'ana zuwan manzon Allah wata sabuwar generation da a shimfiɗa. A lokacin Allah na nufin duniya da alkhairi, Allah na nufin duniya da haske, Allah na nufin duniya da karamci da kyauta. To sai aka shiryar da wata sabuwar ɗali'i, shine bayyanan manzon Allah a wannan alam din. Sai ya zamana zamani da lokacin da manzon Allah ya zo su ita ce ashraful amkinati wal azmina, mafi ɗaukakan makani da zamani shine makani da zamanin da manzon Allah ya zo kuma ya rayu a ciki. Khairul qurun qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mafi alkhairin karnin da aka taba yi a duniya.
Shine karnin da manzon Allah ya rayu a ciki. A cikin karnin da manzon Allah ya rayu a cikin ma wannan shekaru 63 da manzon Allah ya yi a irin wannan duniyan namu.
Aliya'u ma madat fatratun min ar-rusul illa basharat qaumaha bika al-anbiya'u ya rasulullah, wa bada lil wujudi minka karimun min karimin aba'uhu kurama'u.
Ma wato tatabaha bika al-usur. Imam al-Busairi rahimahullahu tabaraka wa ta'ala ke cewa al-usur jam'u asrin, zamunna, tatabaha bika, suna tunƙaho ya Rasulullahi, suna fariya, suna bugun ƙirji da kai.
Wa tasmu bika aliya'u ba'daha aliya'u.
Sa'annan tana ɗaukaka ɗaukaka bayan ɗaukaka. Ƙarnin da tafi kusa da ƙarnin da ke tare da annabi tana yin alfahari wa ƙarnin da take bayan da cewa ta fi ta kusanci da annabi Muhammad. To kaga annabi sallallahu alaihi wasallam shine hakikanin girma. Duk yanda ya kasance to anan girma take sallallahu alaihi wasallama.
Ya ɗiba mubtadi'in minhu wa muktatami, zamanin da yazo, lokacin da yazo shine mafi girma mafi tsada, saboda annabi ya rayu a wannan guri din.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ko guri ne annabi ya taba zuwa wannan gurin ya zauna, to annabi ya sharrafa wannan buƙa din, ta zama albuqatu sharifa. Ya ishi shugaba sallallahu alaihi wasallama girma cewa gurin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa kafansa ya taka, to wannan buƙa din takan samu tashrifin takawan manzon Allah. Ko a ce annabi ya taɓa zama a gefen wata bishiya, ko ya zauna a kogon wani dutse, ko a wani guri makamancin haka, to wannan gurin takan samu wani sharafi saboda mujawara da ta samu da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
To yawmun tafarrasa fihi al-fursu annahum qad unziru bi hululil bu'si wan niqami. To shugaba ya zo duniya, qul ja'a al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa.
Aka ce daren da manzon Allah ya zo duniya, tun a wannan daren aka ji shedan yana ƙara, ya shiga cikin tashin hankali saboda alkhairin da ya zo duniya. Gumaka suna faɗowa da kansu, suna kifawa ba tare da an taɓa su ba. Gumakan cikin Ka'aba suna faɗi.
To shine yawmun tafarrasa fihi al-fursu annahu,
ranan da mutanen Furs suka yi matuƙar firasa, suka ga cewa fa annahum qad unziru bi hululil bu'si, wallahi ana musu gargaɗin saukan wani tsananin azaba, wan niqami, da wani tsinkayen azaba mai tsanani saboda zuwan Annabi Muhammad. Lokacin da naƙuda ya kama Sayyidatuna Amina radiyallahu anha, tana cikin ɗaki ta kaɗai. Hurul ini daga gidan aljanna suka zo mata tare da Asiya bintu Muzahim, tare da Maryam bintu Imrana, tare da Hawwa'u ummul bashar. A lokacin tace ra'aitu salasa a alamin mansubatin, alamun bil mashriqi wa alamun bil maghribi wa alamun ala dhahril ka'aba. Naga tutoci guda uku an kafa su, tuta ɗaya a gabar, tuta ɗaya a yamma, tuta ɗaya a tsakiyar Ka'aba. Sa'an nan ta ce, Allah ya haskaka min na hangi katangan Kisra da Kaisara, tana a cikin garin Makka, amma saboda nuraniyan manzon Allah ya haska duniya baki ɗaya, sai tana hango katangan Kisra da Kaisara, sallallahu alaihi wa sallama.
Wa bata iwanu Kisra, wa huwa munsadi'un ka shamli ashabi Kisra ghayru multa'ibi.
Wannan katangan nan na Kisra, na Rum kenan, Italy, wa bata ya kwana munsadi'an yana kekkece, ka shamli ashabi Kisra ghayru multa'imi. Haduwan kan mutanen Kisra ba abu ne mai yiwuwa ba. Aka ce wannan masarauta din yana da wato fila ƙwaya 14 wanda aka masa gini irin na dutse na zamanin da, wanda ana tunanin daga nan har a tashi duniya wannan ginin ba zai zuba ba. Amma ran da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a duniya, sai aka ga wannan ginin da kansa yana jijjiga, yana tsatsagewa, yana faɗuwa saboda ƙarfin ruhaniyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Shine wa bata iwanu Kisra wa huwa munsadi'un ka shamli ashabi Kisra ghayru multa'imi. Shine Maulana Sheikhul Islam radiyallahu anhu, Shehu Ibrahim Kaulaha, Allah ya kara masa yadda, yana cewa a iwanu Kisra hal da haka wa andara buruzi nabiyyin inna Kisra taqahhara
a Kisra anusharwanu jaa Muhammadun bi ayatihi al-kubra wa kasruka absara a Kisra anusharwanu jaa Muhammadun wa hal qata'a al-anhara am hal tafajjara a Kisra anusharwanu jaa Muhammadun yurattilu zikran mundiran wa mubashiran.
A Kisra Anusharwanu ja'a Muhammadun wa hal qad ataka al-mubizanu mukabbira. Wa qad sajada al-ma'bud lillahi nafikan wa qad anba al-kuhanu ma kana mudmara. Salamun ala nuril ilahi alladhi kabat bi anwarihi anwaru Kisra wa Kaisara. Salamun ala man ja'a wa huwa bi Makkatin bi nurin bihi iwanu Kisra takassara. Salamun ala sirril wujudi wa ramzihi falillahi ma a'la wa agla wa abhara. Salamun ala man ja'a wal kaunu kulluhu zalamun wa min anwarihi qad tanawwara. Radiyallahu ta'ala an. Wai tambaya yake yi, a iwanu Kisra hal da haka wa anzara buruzi nabiyyin inna Kisra takahtara. Wai shin anu wato Kisra Anusharwanu, shin bayyanan manzon Allah ne kan ya razane ka ne ka shiga cikin firgici da tashin hankali, wannan benayen naka yake zuba yake tsatsagewa? To kai Kisra Anusharwanu ka tashi ka zauna. A Kisra Anusharwanu ja'a Muhammadu. In ma baka san me ke faruwa ba to ka tashi, Annabi Muhammadu ne yazo. A Kisra Anusharwanu ja'a Muhammadu bi ayatihi al-kubra, da waɗannan manya-manyan ayoyi al-irhasat wa kawarikul adatin nan. Sa'annan wa qasruka absara, tun fadowansa duniya sallallahu alaihi wasallama ya daga ido yake kallon wannan benin nan naka. Nana Amina daman ta ce naga katangan Kisra da Kaisara. A Kisra Anusharwanu ja'a Muhammadun, kai Kisra Anusharwanu ka tashi ga Annabi Muhammadu ya zo, yurattilu dhikran mundiran wa mubashiran. A Kisra Anusharwanu ja'a Muhammadun wa hal qad ataka al-mubizanu mukabbira. Yace wa qad sajada al-ma'budu lillahi nadikan, shi al-ma'budun ma abinda ake bauta masa to sajada lillahi nadikan, shi ma yayi sujjada a wan Allah. Wa qad anba al-kuhanu ma kana mudmara, malamai bokaye sun bada labarin duk abin da yake ɓoye. Salamun ala nuril ilahi alladhi kabat, tsira da abincin Allah ya tabbata wa wannan hasken nan na Allah, alladhi kabat bihi anwaru Kisra wa Kaisara, wanda ƙarfin haskensa shi ya disa shi hasken Kisra da Kaisara. Salamun ala man jaa wa huwa bi Makkatin, tsira da amincin Allah ya tabbata wa annabin da ya zo yana garin Makka, amma ya zo bi nurin bihi iwanu Kisra takassara, da wannan hasken ya karya katangan Kisra da Kaisara. Salamun ala man jaa wal kaunu kulluhu, tsira da amincin Allah ya tabbata wa annabin da man jaa wanda ya zo, wal kaunu kulluhu, ya zo lokacin halittan Allah baki ɗaya zalamun, ana cikin duhu ne, amma wa min anwarihi qad tanawwara, da hasken wannan annabin aka haskaka duniya baki ɗaya. Salamun ala sirril wujudi wa ramzihi falillahi ma a'la wa agla wa abhara. Salamun alaihi min kadimin mutayyamin bi Baghdad wa an la yana mutafakkura. Faman hadda hadha al-qasra wa huwa bi Makkah dumu qasra al-kufri hina tazakkara. ومن حد هذا القصر وهو بمكة وليدا فلا يبقي لذا الكفر مزهرا. عليك صلاة الله ثم سلامه وأبصر هز المسلمين موفرا. عليك صلاة الله ثم سلامه ويلقى عدو الدين سوءا مدمرا. To haka Sheikhul Islam radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa mana game da wannan abubuwa da ya faru. Shine yake cewa sawa fihi Salmanu magadar Hurmuzun wa qad mazzaqu a'lamahu wal kata'iba. To wannan kenan. Wan naru kamidatul anfasi min asafin alaihi wan nahru sahil ayna min sadami wa sa'a sawata an gadat buhairataha wa rudda wariduha bil gaizihi nazami ka'anna bin nari ma bil ma'i min balalin huznan wa bil ma'i ma bin nari min darami. Yace lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya zo duniya, wan naru khamidatul anfas, wuta ta mutu saboda numfashin da take yi, min asafin saboda bakin ciki, alaihi saboda zuwan manzon Allah, ma'ana wutan da ake bauta mata kenan, wutan bauta ta mutu. Sa'annan wan naharu sahil aina min sadami, shi ma koraman da ake bauta masa idani yadda take fitar da ruwan ita ma ta kicce saboda bakin ciki. Wasa asawata an gadad buhairataha, mutanen Sawata suna bakin ciki, wannan ƴar ƙaramin kogin nan nata da suke shan ruwa an kafar da ita, ruwan baya bi. Sa'annan warid da waridu habil gaizihi na zame, wanda suka gangaro shan ruwa in suka gangaro kawai sai su koma cikin bacin rai da takaici saboda ba su samu ruwan da za su sha ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo duniya. Sai zamana ka annabin nari ma bil ma'i min balalin huznan wa bil ma'i ma bin nari min darami, sai ka ɗauka abin da ke tattare da ruwa na jika shi ya samu wuta, wutan ya mutu.
Sai ka ɗauka abin da ke tattare da wuta na zafi shi ya samu ruwan, shi ma ruwan ya kafe baki ɗaya. To a lokacin duniya ta tsaya cak, saboda shugaba sallallahu alaihi wasallam ya zo shi wannan duniya mai albarka din. Duniya ta yi haske, duniya ta yi kanshi baki ɗaya. Wa tadallat zuharun nujumu ilaihi wa adaa'at bidaw'i hal arja. Taurari suka sako ƙasa ƙasa, duk duniya ta yi haske, duniya ta yi kanshi. A lokacin ahalul alamil ulwi wa ahalul alamil sufli, halittun Allah da suke sararin samaniya da halittun Allah da suke doron ƙasa, a lokacin kawai ana bisharori ne kawai. Tsuntsayen gabashin duniya sun yi yammacin duniya suna bishara, tsuntsayen yammacin duniya sun yi gabaci, hatta kifayen da ke cikin kogi suna bishara ne da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da duwatsu da bishiya da komai, dukkanin al'alamul ulwi was sufli. Jamadatu hazal kauni tadri Muhammadan kadhal ujmu wal a'jamu min ba'di ulbihi. Kowa da komai ya san manzon Allah. Shi yasa aka ce bayan aihuwar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, mala'iku sun zo sun ɗauki shi na tsawon lokaci, sai da tunan Amina bata san ina aka je da manzon Allah ba. A lokacin Allah ce yake wa mala'iku, ku zaga da shi, dufu bihi masharikal ardi wa magharibaha, ku kewaya da shi yammacin duniya da gabacinta, a shiga da shi cikin kogon dutse da cikin zurfin kogi da ko'ina. Sai bayan wani lokaci can sai aka dawo da Annabi Muhammad a cikin wani irin farin tawul wanda mala'iku suka saka masa, aka zo aka ajiye Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wulida maktunan sallallahu alaihi wasallama, wulida maqtu'as surrati maqulal ainaini madhunan ma bihi kazarun sallallahu alaihi wasallama. To a lokacin wal jinnu tahtifu wal anwaru sati'atun wal haqqu yazharu min ma'anan wa min kalimi. Wal jinnu tahtifu, aljanu suna ta hatifi. In an ce hatifi shine wani irin maganan da ana jin maganan amma ba a ganin mai faɗa. A lokacin wal anwaru sadi'atun, haske tana ta walƙawa, haske na ƙyalƙyali. Wal haqqu yadhharu min ma'anan wa min kalimi, shi daman gaskiya yana bayyana ne daga ma'ana kuma daga magana. Ammu wasammu fa'ilanul bashaa'ir lam tusma wa barikatul anzari lam tushami. Min ba'di ma akbara al aqwama kahinuhum bi anna dinahum al muwajj lam yaqumi wa ba'da ma ayanu fi al ufqi min shuhabin munqaddatan waqfa ma fil ardi min sanami hatta gada an tariqi al wahyi munhadimun min ash-shayatin yakfu isra munhadimi كأنهم هربا أبطال أبرهة أو أكسكر بالحصى من راحتيه رمي نبزا به بعد تسبيح ببطنهما نبز المسبح من أشعب التكي. Yace ammu sun makance, sa'annan wasammu sun kurmance. Fa ilanul bashair lam tusma, ai in ma ana maganar bushara ne ba a ji komai ba. Wa barikatul anzari, wato walqiya mai gargaɗi, lam tushami, ko kanshin ta ma ba a ji ba ma, a jira da sauran kallo tukunna. Min ba'di ma akbar al aqwama kahinuhum bi anna dinahum al muwajj lam yaqum. Bayan bokaye sun ba wa mutanen su labari cewa wannan karkataccen addinin nan nasu wato lam yaqumi, ba zai daidaita ba. To a lokacin duniya ta yi haske, an rufe ko'ina daga cikin ƙofofin sararin samaniya. Aka ce daga cikin alaman da aljanu suka fahimta cewa an haifi Annabi Muhammad shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ke faɗa mana na cikin suratul jinni. Suna cewa wa anna lamasna as-samaa fawajadnaha muli'at harsan shadidan wa shuhba wa anna kunna naqudu minha maqa'ida lis-sam'i faman yastami al-ana yajid lahu shihaban rasada wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Suka ce wa anna lamasna samaa, mun leƙa sararin samaniya, da su je abin da ake ce masa istiraqus sam'i, ma'ana suna zuwa suna ɗibo maganganu da ake yi na wahayi, suna zuwa suna ƙarawa da ƙarerakin su. To suka ce wa wallahi da muka leƙa fa wajadnaha muli'at harsan shadidan wa shuhuba, muka ga an cika sararin, sa'annan wa shuhuban, ga taurari masu wuta. Sa'annan wa anna kunna naqudu minha maqa'ida lis-sam'i, da akwai guraren da mukan je mu dan zauna mu fake mu dan saurari magana, sai mu zo mu kara da namu, amma yanzu mun ga abun ba zai yiwu ba.
Faman yastami il'ana, duk wanda ya ki bari, ya ki ji, ya je dai sauraro magana, to ya jillahu shihabar rasadan, zai je samu wata tauraruwa tana kafe tana jiransa, wannan tauraruwar za ta zo ta kona shi. To wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Aljanu ne suke faɗa. To mu da yanzu ba mu san me ke faruwa a duniyar nan ba. Eh, Allah na nufin halittu da shiriya ne ko Allah na nufin halittu da halaka ne, mu dai duk ba mu sani ba. To lokacin zuwan annabi kenan, ya zo ya cika duniya da haske sallallahu alaihi wasallama. Shine wa ba'da ma ayanu, bayan abin da aljanu suka gani fil ufki, a sararin samaniya, min shuhabin, na taurari. In an ce ashuhab shine tauraro mai fitar da tartsatsun wuta. Munqaddatan waqfa ma fil ardi min sanamin, waɗannan taurarin suna faɗowa ne a saitun gumaka wanda suke doron ƙasa. In akwai wani gunki a saitun gurin, to za ka samu wannan tauraron ya zo saitun wannan gunkin ya ƙona shi. Hatta kaza an tariqil wahyi munhadimun min ash-shayatin yakfu Isra munhazimi. Nan da suke biya su je su yi istiraku sam'i, an samu wani munhadimun, wani mai ruguzawa, min ash-shayatin, daga shaydanu, wanda yake wato yakfu Isra munhazimi, wanda yake bin gurbi na masu wato wargaza waɗannan mutane din baki ɗaya. Ka annahum haraban abdal abrahatin, in ka gansu wato suna gudu, da ka ɗauka abdal abrahatin, gwarazan Abraha ne. Au askarin bil hasa min rahatai rumi, ko kuma a'a waɗansu askar runduna ne wanda aka jefe su da duwatsu daga tafin hannunsa. To haka da ka ga waɗannan aljanun suna yi. Nafzan bihi ba'da tasbihin bi batnihima, wato an yi jiba da shi bayan tasbihin da aka yi a cikin duwatsun, irin nafzal musabbihi min ahsha'i multaqimi, tasbihin nan da wato mai tasbihi yake yi, annabi Yunus kenan, wanda yake cikin kifi wacce ta haɗiye shi. To wannan a taƙaice shine ƙarshen wannan fasali mai albarka na maulidin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. To a gurguje saƙon da muke da shi yan uwa, saboda karatowan 12 ga watan Rabiul Awwal, sauran yan uwa masoya annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda aka saba yin maulidayya na darare da kuma rali wanda ake zaga cikin gari, abin da muke kira da shi shine dukkan wani abu da ɗan adam ya san cewa babu kamala a cikinsa, to kar ya gayyato wannan abin ya kawo shi cikin hidiman manzan Allah. Hidiman manzan Allah yana son tsari, yana son kamala. Hidiman manzan Allah na son ladabi da girmamawa. To dukkan wani abu da za ka yi shi da sunan farin ciki da annabi Muhammadu, to kadda wannan abin kuma ya keta shari'an manzan Allah. Abin takaici, da ka ga waɗansu suna fakewa da Maulidin Manzan Allah, suna aikata abin da ya saba wa shari'an manzan Allah. Wannan ba da ka kira shi da sunan soyayya ba. Maimakon ka samu abin da ake samu na ladan farin ciki da samuwan manzan Allah, sai kuma Allah ya jefa ka cikin fitina, saboda ka je ka ɗauko wani harkan jagaliya ka shigo da ciki shi din hidiman manzan Allah, ko da niyan burge mutane, ko da niyan ba wa wasu haushi, ko ma da niyan menene. Wallahi mutane su kula da lamarin manzan Allah. Muddin aka ce wannan al'amari ne na annabi, za a zauna ne a ambace shi, ko kuma farin ciki da shi ne, ko kuma duk wani abin da ke da alaka da manzan Allah, to duk wata harkan sharholiya kar ka kawo ciki. Harkan kaɗe-kaɗen banza, harkan rairayen banza, abubuwa na rashin kamala wanda ba za ka iya yi a gaban iyayenka ba, to kar ka kawo wannan abin gaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. In kuma ba haka ba, to Allah dai barar da imaninka, Allah dai lalata aikinka. Kana nan kana ta da'awan soyayyen manzon Allah, amma baka san cewa ka aikata wani abin da ta cire kama daga cikin halaran manzon Allah ba baki ɗaya. To saboda haka maulidi na da ma'ana daban-daban. Daga saboda baka murna da farin ciki da wanda ya zo maka da haƙiƙanin musulunci ma shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bizalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'una. Qul, ka faɗa musu ya Rasulullah, bi fadlillahi, sabida falalan Allah, alqur'ani kenan, wa bi rahmatihi, da rahaman Allah, fa bizalika falyafrahu, sabida wannan abin su yi farin ciki.
Huwa khairun mimma yajma'una, shine mafi alkhairi game da dukkanin abin da suke tarawa. Sa'annan Allah ya ce mana wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Ya Rasulullahi, ba mu aiko ka ba sai ka zama rahama wa talikai baki ɗaya. To ko dan wannan abin ba da ka ware wani lokaci wa manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama? Yanzu in aka ce dukkanin al'ayyam, kwanakin shekara 300 nan da 66 duk an tattara cikin hidiman manzon Allah ne, ai ba za a fi su'ul adabi da rashin ladabi da rashin kamala, wannan ya fita daga da'iran Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. To saboda haka dukkanin al'ayyamu ya cancanci su zama ayyamu ne na Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karatun Alqur'ani shi ma wani ba'ali ne na girmama manzon Allah, tunda shi ya zo maka da Alqur'ani din. Yin sadaka, ziyarar makabarta, zuwa asibiti, ayyukan alkhairi. A cikin wannan watan ko omo ka saya ku karaba a asibitin anguwanku saboda murnan samuwan manzon Allah, kai Maulidin Manzon Allah. Ka tara yara a yi saukan Alqur'ani a raba a majlis ba'da majlis. Allah ya ba mu albarkan waɗannan kwanaki masu tarin albarka. Allah ya sanya mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta gaske a cikin zuciyarmu. Allah ya raba mu da da'awa, Allah ya ba mu sabati da istiqama albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan kwanaki masu haske, kwanaki masu alkhairi, Allah ya ba mu albarkan su, Allah ya ba mu alkhairin su, Allah kuma ya ba mu hasken da yake cikin su albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Dukkanin kunci da al'umman Annabi take ciki Allah ya yaye mana, dukkanin musiba da jarrabawa da al'umma take ciki na kuncin rayuwa Allah ka yaye mana shi albarkan manzon Allah. Allah ka zaba mana shugabanni jagorori nagari masu son alkhairi, masu nufin al'umma da alkhairi. Allah duk wanda ransa akwai mugunta da keta Allah ka nisanta mu da shi albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin alladhi kana idza masha fil barri al-afqari ta'allaqat lushi bi azyalihi salatan wa salaman da'imaini mutalazimaini bi dawami mulkillahi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.